Baba Suda, Sarkin Labari.
A unguwar Ɗorayi ne cikin daren jiya al'amarin ya faru.
Mun zo daidai tsakar gidan, kawai sai na ga duhu gaba ɗaya. Sai na tsaya ne ta kiran makociyata, ina "Antimari, antimari." Eh, akwai jariri daga soro ta cillo shi, tsakwata aka samo shi.
Wata amarya da za a sa ta alalle gobe ta faɗa komar hukumar Hizba.
A ce wai matar da gobe za a sa ta a lalle, a ce ta irin wannan wajen.
Dubiya asibiti ta tambaya aka barta, amma sai aka yi zargin daga nan te saɓi zarce.
Ta asibiti za ta biya doya sakwara. Tun jiya muke buga wayar ta, shiru shiru.
Muna kuma tafe da rahoton huɗubar Juma'a har da ƙarin wasu labaran, ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a. Da mu da ku da shirin gaba ɗaya miya ya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Liman masallacin Juma'a na Usman bin Affan da ke Gadon Kaya, Dr. Abdullah Usman Umar, ya ce ba daidai ba ne al'umma su rinƙa raina na gaba da su, musamman ma dattawa. Ya kuma ji hankalin al'umman musulmai da su ƙara ba da himma wajen neman yafiyar Allah subhanahu wata'ala domin rabauta da rahamarsa. Tsohon shugaban hukumar Hizba ta Kano kuma ɗaya daga cikin malaman Kano, Sheikh Ibrahim Aminu Daurawa, ya ce sau da dama iyaye na taka muhimmiyar rawa wajen kawo taɓarɓarewa aure a halin yanzu. Hukumar Hizba a jihar Kano ta ƙara jaddada aniyar ci gaba da aiki tukuru domin samun nasarar kakkaɓe ayyukan baɗala ta hanyar kai sumame a dukkanin wuraren da ake zargi da aikata baɗala da shan shisha. Daga sashen labarai, Aliyu Wali.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Khadija Musa Abdullahi za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda auren zamani ya sauya ya koma komai na kuɗi ne, ba ga mazan ba, ba ga matan ba.
Za mu fara da saƙon Abdulrazak Dogo Gandun Albasa, inda ya ce, mai sana'a kawai zai aura. Hafsat Beauty cewa ta yi, samari da ‘'yan mata, Allah ya ba mu mazajen da muke so. Waya ma za a yi na auri wadda ba ta sana'a, saƙo daga Ali mai Manchester. Shi kuwa Sagir Saga cewa ya yi, albarkar Ubangiji ya kamata mu nema ba son zuciyarmu ba. A gaskiya na fi son mace mai sana'a, saƙo daga Salisu Tukur Sa'id ɗan Ziyal. To mata sai a nemi sana'a, daga Idris ɗan Hassan. ‘Yan uwana maza, ku auri wacce kuka fi so, saƙo daga Mubashir Alhassan Yankatsari. Hassan Iyawu ya Wudil cewa yayi, ya fi son mai sana'a ko da kuwa mai suyar awara ce. Gaskiya ya kamata ‘yan mata ku nemi sana'a tun kafin a kai ku gidan mazajenku. Saƙo daga Yunusa mai taji Bebeji Ƙofar Gabas. Za mu karkare da saƙon mai da sibi inda ya ce, Allah ya hore mana mu samari, su kuma ‘yan mata su rage buri.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun wani ibtila'in rusau da ya faru a Ɗorayi ciranci layin makabarta cikin daren jiya. A wani gidan mata biyu, uwar gida da ‘ya'yanta a ɗakin bene wajen ɗakin ɗin, ita kuma amarya da nata ‘ya'yan a inda ba ɗakin.
Kawai dai na daɗa ci gaba da harkata, sai na daɗa jin motsi. Sai na ce in mai su ɗibi 'ya'yan ku yi waje, ni ma bara in shiga ɗaki in ebo na wa yaron. Mun zo daidai tsakar gidan, kawai sai na ga duhu gaba ɗaya, ba na ganin kowa, ba haske. Sai na tsaya ne ta kiran makociyata, ina "Antimari, antimari," ba ta jiyo ni. Sai maza a nan wajejen sai suke cewa ba ma ganin ku, kuna ina? To da fitila a hannuna sai na hasko musu, su ma suka hasko ta su fitila, sai suka gano mu, sai suka zo suka kamo ni da ni da yarinya ta da yaro, suka fito da mu ta nan waje.
To bayan dai an fitar da ita wannan ɗin da nata ‘ya'yan, ashe ita kuma uwar gidan da nata ƙananan yaran har da jariri sun bi ta soro wajen ɗakin ɗin. Inda ɗakin ɗin ya danne ƙaramar yarinyar tarmaisa, Allah ya karɓi rayuwarta. Ita kuma ya karya ƙafarta, ba za ta iya gudu ba, kuma babu damar a shigo a cece ta.
Ga kuma ɗan jaririnta a hannunta guda ɗaya ɗakin ɗin na ta famar rugurguzowa tana aka mai wuya. Don haka sai ta jefo jaririn waje kar ɗakin ɗin ya turmushe su gaba ɗaya. Ta gwammace ita ta mutu shi kuma jaririn ya samu rayuwa.
Eh, akwai jariri, dan cillo shi ma a waje aka tsince shi. Daga soro ta cillo shi tsakwata aka samo shi. Dan Ƙasa babu rauni a jikin shi sai dai kujewa da ya yi.
Shi jariri?
Allah ya tsallakar da shi.
Shi gidan ya kai shekara nawa da gina shi?
Za mu shekara 15 a unguwan nan.
Me kuke tunanin ya zama dalilin rushewarsa?
To gaskiya mun fi tunanin wannan filin ne ya ce mana katanga. Ruwa yana taruwa a wajen. Babu gini, kawai fili ne a gun, kuma makota ma suna ta fama akan masu zubar da shara a wajen.
To wani daga cikin ‘yan kwamitin unguwar fa ya ce, dama can suna cikin wani hali bare kuma yanzu.
An raba 'ya'ya mata, an raba ba sutura, ba abinci, ba wajen kwana, ga jimamin mutuwa, ga jimamin karaya, sannan kuma shi sana'ar samata sai yake. Ai tsohuwar gob ce motar ma na zubin ajiye ta kullum sai an buga mata iska take fita, takan yi sati ma na zubin a gareji. In an zo an zauna za mu bi gida gida makota mai ɗari mai kwabo a zuwa yi abin da za yi, amma wannan duk abin da za mu yi gaskiya mu namu ba zai kai ko ina ba. Dole ana buƙatar manya, gwamnati, mahukunta su shigo cikin wannan al'amari saboda halin da yanzu rayuwa ake ciki.
To mawadata da gwamnati ga fa kasuwancin aljanna, kowa ya fitar da wani daga damuwa shi ma sai kaga Allah ya fitar da shi, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma yanzu za mu je ga jakada Abba Isa Muhammad ɗauke da rahoton huɗubar Juma'a na wannan rana.
A wannan makon na halarci masallacin Juma'a na shalkwatar rundunar 'yan sanda da ke unguwar Bompai a nan Kano, inda kuma limamin masallacin SP Abdulkadir Haruna ya gabatar da huɗubarsa.
Hudubar wannan sati jan hankali ne dangane da mahimmancin aure da kuma yadda ya kamata musulmai su riƙe aure cikin kima da daraja da kuma ƙoƙarin kauce ma yawan saki da ke afkuwa tsakankanin ma'aurata. Kuma ta hanyar aure na gari akan gina al'umma, rayuwa ta zama tsabbatacciya da tarbiyyar yara kuma ta inganta. Ma'aurata kar su ɗauki saki a matsayin shine maslaha ta ƙarshe na matsalolin aure. Akwai matakan da ya kamata a bi, tattaunawa, sanya iyaye a ciki, akwai kuma in yaƙi cinyewa da karewa sai a zo ga matsayin saki.
Ya kuma bayyana matsalolin da suke kawo mutuwar auren.
Rashin gina auren na farko akan tsari na shari'a. Na biyu kuma rashin tsayuwa akan gaskiya tsakanin ma'aurata. Na uku kula da al'adu waɗanda shari'a bata yarda da su ba da kallafawa rai a kansu. Na huɗu rashin haƙuri da saurin fushi da fusata ga ma'aurata ɓangaren mace ko namiji a lokacin zamantakewa. Na biyar gina auren kansa akan sha'awa.
Da fatan Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji, amin. Abba Isa Muhammad, Baba Suda.
To, a nan kuma sai mu ce in ban da ƙazamin damu wai me ya kai furazani, domin dai wata amarya ce da za a sa ta alalle gobe ta faɗa komar hukumar Hizba.
Yanzu dan zatin Allah, amarya ana dab, amma a ce an faɗa ta, ta je wuraren da ake shaye-shayen shisha, wuraren da ake tsiyaka iri-iri, a ce wai matar da gobe za a sa ta a lalle a ce ta irin wannan wajen. Bismillah, iyaye yara ku ji tsoron Allah.
To, ita kuwa wata budurwa goyon kaka, wadda aka tare ta a gida ake kuma sa ido sosai a kanta, saboda zargin dama tana ‘yan yawace-yawace, amma kuma a wannan karan da ta so ta yi waiwaye, sai ta tambayi zuwa asibiti dubiya aka barta. Ƙarshe sai aka yi zargin tewalan kenuwa ta kuma waske. Har ma kuma te zarce zuwa irin waɗancan gurare na tamuri, shi kuma ofireshin gyaran tarbiyyar ya rakito har da ita, kuma magabatanta na zuwa hukumar Hizbar sai suka warware zance.
Gida kan cewa ta asibiti za ta biya doya sakwara. Tun jiya muke buga wayar ta shiru shiru tun yau da safe duk hankalin gida ya
To kin ga wannan ɗaya daga cikin illolin abin da muke faɗa kenan. A ce har sai an je hizba ta rakito su ta kamo su a wuraren da kowa yana zargin duk macen da ta zo wannan wurin ba mutum mai kirki ba ce.
ƙwarai.
Ke ya kamata ce kin yi kanki tunani da kyau. Yanzu ya miki daɗi a ce mahaifiyarki ta ji kawai labari cewa mun rakito ki a wani wuri inda ba ta taɓa zata ba.
To, ashe ma dai tun kafin magabatan nata su je wasu manya sun ta sintiri a kanta.
Kake mahaifiyar ce da kyau kin ji wanda suke ta biyo ta. Kin san suna da alaƙa da ita? Malama ku tsaya kan wannan wajibi ne da mu da gaskiya da mun taɓa kama su da ba za mu saki su ba. Sai ta ji ta tuba ba za ta sake ba kuma Allah kare. Haka kuma muke so. Amma idan ta sake koma to mun san ganganci ne.
Gaskiya.
To, masu iya magana dai sun ce idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to kai sai ka yi hanzari ka shafa ruwa a naka, kamar yadda wani mai sana'ar gwangwan Alhaji Ɗahiru Jigir ya kawaji ya ce su dai kam an shafa wa nasu gemun ruwa, a san da yake shirin kama wutar, lokacin da ’yan cana suka kutso cikin harkar tasu.
Sun zo sun same mu muna harkar nan da Indiyawa, suka biyo mu hannan cikin jihar Kano, suka zo suka buɗe gurare suke sayan kayan nan naira 75 har 80. A maimakon mu muna kai musu har can naira 80, ya za mu samu kaya? Mun fara harkar nan tun kwalin nan kowa bai san kuɗi ba ne, tun ana zubar da shi bola. To da haka muna mika godiyarmu ga mai girma gwamna domin ya ba mu gudunmawa mai ƙarfi a bisa 'yan China nan da kuma yunkuri da ƙungiya ta mu ta yi ta ƙarƙashin ciyaman namu Alai Salisu Yarima.
To, da ke dai hula biyu ce a kansa, bayan ta gwangwan ɗin akwai kuma tuƙi, sai ya ce to a tuƙin ma ya kamata mahukunta su jiƙa musu gemu.
Muna roƙon mai girma gwamna ya duba don girman Allah. Direba yana shan wahala, shine rami ba hanya ya sati a gosulo. Direba shine a gari na kama ka a daji ba sauƙi. Saboda haka mai girma gwamna, wanda ake mana a Kano wallahi hankali ba zai ɗauka. In wannan roƙo da muka bai kai gare ka ba, to Allah adalanka su gaya ma wannan bayani.
To, shi kuwa matashin nan Ɗahuru Lawan, da a baya muka kawo muku labarin yadda aka gurfanar da shi a kotun shari'ar Musulunci da ke PRP, da zargin haɗa kai da satar babur aka kuma karanta mar tuhumar ya amsa. To yau dai kotun ta yi masa hukuncin ɗaurin shekaru 2 ko tarar ₦20,000 da kuma ramakon kuɗin babur ɗin ₦333,000. Haka jakada Abubakar Sabo ya rawaito daga kotun. To yanzu kuma za mu je ga jakadiya Zainab Aminu Bakori, ɗauke da rahoton labari mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga jiya Alhamis zuwa yau Juma'a, abin da ya fi ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta shine labarin canzawa shafin Facebook suna zuwa Meta, wanda mai shafin Mark Zuckerberg ya sanar, inda mutane ke ta ci gaba da rubuta Meta a shafukansu tare da tsokana. Ana to sai mun haɗu a Meta ko wani sabon samfur. Sai labarin da ke biye masa kuma daga masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood ne, inda aka samu kwan gaba kwan baya dangane da ba da belin Aryan Khan, ɗan gidan Shah Rukh Khan, da aka ce zai fita a Juma'ar nan, amma kuma a yammacin Juma'ar aka fasa, aka ce sai ya kai Asabar sakamakon jinkirin karasowar wasu takaddunsa, inda masoya Shah Rukh Khan ke ta magana a kai. Wasu na cewa ai duk abin nan saboda baban shi aka yi, Aryan kawai ka cire Khan a sunanka. Wasu kuma na cewa ai da wannan jan ran da ake yi gwara a riƙe shi kawai gaba ɗaya. Mutane sama da 26,000 ne suka bibi wannan labarin a ƙasa da mintuna 30 da aka wallafa labarin. Sai labarin ƙarshe kuma daga ɓangaren siyasa ne, inda shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya ce babu ruwanku da kamfen yanzu dan saboda zarcewa ta, saboda a shekarar 2023 ni zan bar kujeran nan, inji shugaban ƙasa Muhammad Buhari. Shugaban ya faɗi haka ne a Makka yayin da yake wani taro tare da ƙungiyar wasu 'yan Najeriya mazauna ƙasar Saudi Arabia, inda mutane daban-daban suka fito suna faɗan mabambantan ra'ayoyinsu. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Malam Abba, ya naga kana ta lissafi kai kaɗai?
Mutumina, kuɗi aka bani aka ce in fara sana'a.
To wace sana'a kake so ka fara?
So nake in sai baburin a Daidaita Sahu in fara neman na kaina, amma na rasa ina zan je in samu sahihan masu sayar da baburan a Daidaita Sahu. Ka san fa akwai 'yan buyagi.
To albishirinka, domin kamfanin Malam Ali and Malam Umar su ne amsarka, domin su ne suke kawo baburan a daidaita sahu cikin rahusa, kuma suna sai da ɗaiɗai ko sari.
To a ina zan samu kamfanin Malam Ali and Malam Umar domin na sai nawa baburin a daidaita sahu?
Kamfanin Malam Ali and Malam Umar suna nan a gaban Outpost a kasuwar Dawanau, ko kuma daura da ɗan gawan a kasuwar ta Dawanau da ke nan jihar Kano, ko kuma a same su a nambar waya 08063929213 ko 08058586758.
Daga lokacin da ka fara jin wannan talla har zuwa mako guda, wanda ya ziyarci kamfanin Malam Ali Malam Umar akwai gwaggwaban sauƙi na musamman. Kamfanin Malam Ali Malam Umar su ne makwara wurin kawo muku ingantattun baburan daidaita sahu.
Ku tattaro namu ina mu.
Ganduje kai ne jagora.
Baba Ganduje jamu.
Ganduje kai ne jagora.
Mai girma tsohon shugaban karamar hukumar Kumbotso Honorable Kabiru Ado Shekara, a madadin kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo, yaƙi sai da kwamanda na yekuwar shelar gayyatan dubun dubatan al'ummar karamar hukumar Kumbotso da kafatan jama'a, musamman 'yan kishin jam'iyyar APC Gandujiya, zuwa jerin gwanan turmutsu mutsin rakiyan babban mataimakin gwamna na musamman Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam Honorable Ado Yelo Mai TV zuwa ɗan ɗasheshen ofishinsa, wanda gwamna ya ce zauna a ciki cikin aminci da yardan Allah ka tallafa mun wajen yi wa al'ummar Kanawan Dabo aiki tukuru. Ofishin yana cikin katafaren ginin ma'aikatar yaɗa labarai da ke cikin sakatariyar Audu Bako. A domin haka ne Honorable Kabiru Ado Shekara ke kira a gare ku jama'a jama'a, dandazo dandazo, a fito farfarin dango domin yi wa ɗanku ɗan uwanku jajirtacce kuma mai ƙaunar ku Honorable Ado Yelo Mai TV rakiya zuwa ofishinsa a ranar Talata 2 ga watan 11 shekara ta 2021 da ƙarfe 11 na safe. Sannan mai girma kwamishinan yaɗa labarai Honorable Malam Muhammad Garba zai tarbi Honorable Ado Yelo Mai TV da sauran 'yan rakiya da kuma sanya albarka a sabon ofishin.
To mai sauraro, daga shafukan na sada zumunta za mu naɗe tabarmar shirin a yau. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.